Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai da marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya. Wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai ita inda ita amarya ta shiga tsananin damuwa wacce ta sa ta fige, amma babu wanda ya kawo komai a ransa. Ana ganin kamar yadda kowace mace kan damu idan za a yi mata aure, ita ma haka ne. Ga su mama, ga su Zara sun tuso ta a gaba da tsokana. To yanzu za mu ɗaura a kai. Ga shi dama can ita ba ta iya ramawa take ba balle yanzu. Sai dai kurum ta dukar da kanta. Don haka abokan wasa suka sami damar yi mata tsiya sosai. Ranar Alhamis aka sanya ta a lalle. A lokacin tsohuwar Barmani Koge daga Kano ce ta cashe da kiɗan ƙwarya. Ta sha ruwan kuɗi kuwa kamar me. Aisha ta sha kuka har idonta ya koma fari tas saboda rashin zaman ƙwalli. Washe gari da yamma aka tafi Mother's Night. Nan ma ta so togewa amma dole haka ta je. Tsakaninta da ango babu wanda ya tanka wani baya ga gaisuwa. Sai washe gari da safe aka ɗaura aure. Daga nan maza suka shirya hawan biki. Tana daga wundanta a lafe ta hango Sadauki ya nufi dokinsa. Kwaja yana shafa bayansa. Da gani yana cikin yanayin tsananin damuwa. Ya dafe yana shafar dokin kafin ya hau kansa ya fara tafiya. Kamar da aka ce waigo ya dube ta. Sai kuma suka yi ido huɗu. Daga nesa ta hango idanunsa saye cikin glass. Hakan yana nufin bai san a ga yadda idon yake. Ya yi saurin ɗauke idonsa, ya yi wa dokin kaimi, ya fice. Aisha ta ji wasu hawaye masu zafi sun gangaro mata. Allah sarki Sadauki, shi kenan yanzu ya haƙura da sona kenan. Ta zame jikin bango tana kuka sosai. Zuciyarta ta yi duhu. Ranta ya ɓaci, a gaskiya bikin nan ya ishe ta haka. Gwara kawai a kai ta ta huta da wannan jidalin. Ita a yanda Yarima ke mata wani kallo na tsana shi ne ya fi damunta. Washe gari tun da safe aka shirya ƙasaitaccen yini wanda ya amsa sunansa. Yanayin amarya bai ba wa mutane mamaki ba, domin kuwa ya san damar miskilar kanta ce. Don haka aka bar abin da halin ta ne. Ƙarfe 9 aka fara dodon fita dina, amma amarya a wannan karon ta dage babu inda za ta. Da yake gidan Anty Saude ake zaman 'yan mata, ta yi ta yi ta yi ta shirya amma ta dinga zabga mata kuka. Dole ta ƙyale ta, ta zuba mata ido. Aka gama kwashe 'yan matan amma babu alamun amarya. Sadauki ne ya zo da mota, sun sanya kaya iri ɗaya shi da Yarima, cikin shadda ja wadda ta sha aikin hannu. Sun ɗora Yarima cikin, sun ɗaura fararen hula da takalma, amma shiru babu alamar amarya. Sadauki ne ya kirawo layin Anty Saude, ya ce muna mota fa anty, anty muna jiran amaryar tamu. Anty Saude ta ce wallahi Sadiq na yi na yi Aisha ta shirya, ta ce babu inda za ta. Ga kanta nan ma a gabana tana ta mini kuka. Sadauki ya yi saurin duban Yarima, ya ga wayar shi ma yake yi. Ya ji daɗi da Allah ya sa ba handsfree ya sanya ba. Ya buɗe motar ya ce da Yarima, ka jira ni, bari na je da kaina na taɓo ta, dawo da ita. Kai tsaye ya shiga gidan. Anty Saude tana falo ta haɗa uban tagumi. Ya dube ta ya ce, Anty, ina Aishan take? Tana can bedroom ɗina, ta naɗe bisa gado. Ya ce, okay, ba ni kayan da za ta saka.
Anty Saude ta miƙe ta ɗauko masa kayan cikin wani ƙaramin akwati. Ya nufi ɗakin Anty Saude. Tana cikin bargo, sai ajiyar zuciya kurum take yi. Alamar ta yi kuka har ta gaji. Ya isa ya durƙusa a gaban gado. Ya dube ta idonta a rufe, ya ce, Aisha, yaya za ki mana haka? Ba ta buɗe ido ba illa hawaye da ya ci gaba da biyo kuncinta. Ya ce, ayya Aisha, kina tsammanin ke kaɗai ce kike cikin damuwa? To ya dace ki sa wa ranki sanyi a irin wannan lokaci. Ɓoye baƙin ciki ake yi domin kada a ba wa mahassada ƙofa. Daure ki tashi ki saka kayanki. Muna jiranki. Cikin i'ina kuka ta ce, ka yi haƙuri Sadauki, ba zan iya zuwa ba. Ya yi shiru yana duban kayan. Can ya ce, Aisha, ban isa neman alfarma gurinki ba kenan? Don Allah, ki daure wannan ya zama karo na ƙarshe da zan nemi alfarma a gurinki. Aisha, please. Ta yi saurin miƙewa zaune, ta dube shi, sai ta ga kansa yana ƙasa. Babu irin wannan kallon a idonsa, wanda kan sosa mata rai kuma motsa ta da sonsa. Ka je falo, gani nan fitowa. Bai ce komai ba ya fice da sauri, ba tare da ya ƙara duban inda take ba. Cikin minti 20 ta gama ƙinsawa. Yana jiyo ƙamshi, ya daga idonsa ya yi mata kallo ɗaya na shari'a, ya ɗauke kansa. Wani irin ubansu yadi ta sanya ja mai yarfin zaiba. Ta ɗora wani irin naɗi wanda da yadin aka yi. Gashinta tufke shi a gadon bayanta. Wasu fashion da ta sanya ma su tsananin kyau. Farin takalmi da jaka ta riƙe. Sai wani irin mayafi kuma na saki. Aisha ta yi tsananin kyau, kyanta mai sanyi ne mai fisgar mutum. Gaban Sadauki ya ci gaba da faɗuwa. Shaiɗan ya so ya ƙisa masa wani abu a ransa, amma sai ya dinga faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa akhlifni khairan minha. A hankali nutsuwa ta saukar masa. Ya miƙe cikin sauri ya ce, Anti, sai mun dawo. Anti Saude ta bi shi da kallo cike da tausayi. Ya yi masifar dacewa da Aisha, da ma shi ne ya same ta. Sallamar da Aisha ta yi mata ta ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Ta ce, Aisha, sai kin dawo. Yarima yana bakin mota ya batsala, dama shi ba shi da haƙuri ko kaɗan. Can sai hango Sadauki. Jama'a, a ɗan dakace mu. Bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. Dama shi ne ya same ta. Sallamar ta yi ma ta ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Ta ce, Aisha, sai kin dawo. Yarima yana bakin mota ya hasala. Daman shi ba shi da haƙuri ko kaɗan. Sai ya hango Sadauki ya wurga masa harara. Yana shirin yin magana ya hango Aisha tana tafe a nutse cikin yanayinta na yanga da ƙasaita. Ya zuba mata ido kurum. Aisha ta taɓa ransa, ta yi matuƙar kyau. Kowa za ta taɓa masa rai idan ya ga ta a yau. Bai taɓa sanin haka take ba sai yau. Ya sha'afa cikin kallonta sai da Sadauki ya doki kafaɗarsa. Sannan ya yi murmushi gami da shigewa mota. Aisha ta ƙaraso ta shiga bayan motar. Ta zauna gefen Yarima. Sai da suka ɗauki hanya, Sadauki ya ce, Yarima, ba na son zaman kurame fa. Ko kana so jama'a su yadda ba ku yi biyayya ga iyayenku ba? Don Allah ku saki ranku. Sai kurum ya saki wani sassayen kiɗa na Celine Dion mai taken If I'm Alive.
Kowa ya luf a motar. Gidan yana shigarsa. Ƙarfe 10 suka isa Al'amir Hotel. Suna zuwa jama'a aka yi ta aka tari Aisha. Sirajo mai asharalle na ganin su ya saki kiɗa yana faɗin, ashe Aisha Gimbiya rabon Yarima ɗan sarki ce. O'o jama'a, me yasa tuntuni ba ku kwaɓe ni ba? O'o, ni kan na so tuntuni na yo wauta. O'o jama'a, ku ce Allah ya bar ƙauna. Habawa sai kurum mai sunan Malam ya miƙe yana sanye da manyan kaya. Ya balle bandir na 'yan 500-500 ya dinga yarfa masa. Habawa nan fa guri ya ruɗe. An gudanar da tsaftacciyar dina wanda ta zauna a zuƙatar jama'a. Yayin da Sadauki ke zirga-zirga a gurin ya ƙara baƙanta ran Aisha. Don sai take ganin kamar ma babu wata damuwa a tattare da shi. Sai lokacin da yake mata liƙi, ta hango hawaye manne a gefen idonsa. Ta ji tausayin ya kama ta. Sai ƙarfe 1 aka fashe, aka tashi daga dina ɗin. Washe gari da daddare aka kai amarya gidan mijinta, wanda shi ma yana nan cikin farfajiyar gidan sarki, a bayan gidan su Yarima na da yake, wanda ya zama rabon Sadauki shi kaɗai a yanzu. An yi matuƙar gyara gurin nata, kowa ya gani sai ya fita yana son barka. Kukanta ya ƙi ƙarewa, tun Zara na tsokanarta har dai suka koma jin tausayinta. Anty Saude kaɗai ta rage, ta zauna ta dinga yi mata nasiha mai shiga jiki, wacce ta sanya zuciyarta ta ɗan yi sanyi, amma kuma idonta bai daina zubo da ƙwalla ba. Haka ita ma ta wuce ta barta, da ta ga babu kowa sai ta kishingiɗa gefen gado tana ci gaba da zub da ƙwalla. Can ta ji shigowar text a wayarta. Ta yi saurin ɗaukowa tana dubawa. Aisha, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina addu'ar Allah ya sa Yarima ya zamar miki burin da ranki ke so. Ni kan na rasa cikar burina. A yanzu da kike karanta wannan message ɗin, na daɗe tuni a birnin London. Sai wata rana Aisha. Ta rushe da kuka wii domin tana tsananin tausayin Sadauki da kanta. A yanzu ta tabbatar ba wani ne ya ja mata ba illa dan banzan taurin kanta da zurfin cikinta. Da tuntuni ta sanar da Sadauki abin da ke ranta, da tuni sun daidaita. Tun da Yarima ya doso ɗakin yake jiyo sautin kukanta. Haka dai ya daure ya kusa kai cikin ɗakin. A kwance a gefen gadon ya tayar da ita. Ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta ya ce, Aisha. Ta yi saurin ɗagowa a firgice domin sai ta ji kamar Sadauki ne. Saboda lokuta da dama muryar Yarima da Sadauki kan yi tsananin kama. Amma sai ta haɗa ido da Yarima. Jikinta ya ɗauki rawa, ta yi saurin miƙewa zaune. Tana ƙoƙarin haɗiye kukanta. Domin a yanzu tana tsananin tsoron Yarima. Don ta fuskanci irin tsanar da ya yi mata tun a lokacin bikin. Bakinta yana karkarwa ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Tausayinta ya kama shi, ya ce, Aisha, ke ma ba kya son auren kenan? Kamar yadda ba ka so ba? Ta faɗi a ranta. Amma a fili sai ya yi saurin girgiza kai alamar a'a. Ya zame ya zauna bisa kafet. Ya ce, Aisha, kada ki zarge ni da kan kin kasance cikin sanin halin mahaifanmu. A yanzu abu guda kawai na ga ya rage mana. Mu yi zama na amana da gaskiya, domin kin san wannan zaman namu ba mai ƙarewa ba ne. Kina ji na ko? Aisha ta yi saurin ɗaga kai alamar to. Ya miƙe tsaye, ki yi kwanciyarki, kin ji ko? Ki daina kuka domin kada kanki ya yi ciwo, kin ji ko? Ta amsa masa da to. Tana duban bayansa ya fice yana faɗan sai da safe. Ta koma ta kuma yin lamo da Sadauki ne ba zai bar ɗakin nan ba sai ya tabbatar ta yi shiru. Allah sarki Sadauki. Allah ya bashi daidai shi. Kasancewar ta saba da shi tashi da asuba, Ya sa yau ma bata makara ba. Bayan ta idar da sallah ta fito da nufin isa kicin. A nan ta fara karo da bayi wanda ke mata hidima, suka fara kwasar gaisuwa. Ta ansa gami da shigowa kicin ɗin ta sallah da alhalin kula da kicin. Jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin Matar Soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bisalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.